Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka fara bayani dangane da umra, muka ce umra abubuwa ne guda huɗu: ihrami, dawafi, sa'ayi, aski. Mun fara bayani akan ihrami. Akwai abubuwan da ya kamata mu kula, kurakurai da alhazai suke yi a wajen wato ihrami. Kaga mutum ya ɗaura ihrami ya ɗauki turare yana feffesawa. Kaga mutum ya ɗaura ihrami ya ɗauki fil, akwai masu sa fil suna makalewa suna ɗaurewa don kada zanin ya faɗi, ko waɗanda suke sa botin suna ɓalle ɗan maɓalli. Duk wannan yana daga cikin kurakurai, ba daidai ba ne. Ihrami dole ne ya zamanto wato babu ɗinki a cikinsa, babu fil a cikinsa, babu button. Amma babu laifi dan mutum ya ɗaura ya ɗaure jikinsa da shi, wannan ba laifi ba ne. Sannan kuma duk wanda ya fesa turare a jikin ihraminsa bayan ya sanya ihrami, to wannan ya aikata mazuratul ihram, ana bin sa bashin yanka wanda sai yayi wannan shine kuma zai samu warware wannan laifi da yi. Abu na biyu shine dawafi, zagaye ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan zagaye ana yin sa ne guda bakwai. Ka'aba tana ɓangaren hagun ɗinka, kana fara ɗawafinka daga Alhajarul Aswad. Alhajarul Aswad, wannan dutse da manzon Allah yake faɗa a hadisin Imamu Ahmad, ya ce dutse ne na gidan aljanna. Idan an samu dama a shafa shi, a ainihin wato ya kabbara a shafa shi idan an samu dama. Idan ba a samu dama ba, a ɗaga hannu kawai a wuce. Manzo Allah kansa da ya zo zagayawa yana yin ɗawafi, saboda cinkoso bai samu dama ya shafa ba. Kuskure ne mutum ya je ture wani, kuskure ne mutum ya je angaje wani, kuskure ne mutum ya ce wallahi ni a ƙoshe nake da ƙarfi na, yau zan nuna ƙwanji. Wannan duk ba daidai ba ne, ya saɓa wa tsarin Allah. Sayyidina Umar ya ga wani yana wannan, ya masa nasiha, ya ce ya zaka zo kana cutar da mutane a wannan wuri? So daga cikin kurakuran da alhazai suke a wajen dawafi akwai bangaje-bangaje da ture-ture da neman zaluntan wasu saboda su su samu tasu biyan bukatan, ko in sun zo multazam, ko sun zo ainihin tsayawa a gindin ɗakin Ka'aba, ko wani abu makamancin wannan, suna aikata wannan ba daidai ba ne. Ana yin wannan dawafi, ana ainihin wato zagayen farko da na biyu da na uku, ana cire wato kafaɗar dama, kafaɗar dama ana cire ta. Shine wato mutum ya zama kafaɗarsa tana waje. Amma a zagaye na uku ɗin nan ne kawai ake, da na huɗu da na biyar ba a bari. Sannan ana yin sassarfa lokacin da ake yin ainihin wato ɗawafi, zagaye na ɗaya da na biyu, a ɗan yi gudu-gudu haka da za a nuna wato da ƙarfi haka, amma kar a yadda za a cutar da wato mutane. Idan an yi wannan, to an aikata abin da yake shine.